Yau idan mu aka ce maka mutum ɗan APC ne, duk wani yunkuri da zaka yi ka zo ka wadi gaskiya, in dai ta shafi wannan jam'iyyar tashi, wallahi ina ga maka sai ya ɗauke ka dan adawa, kuma sai ya ce ƙarya kake. A cikin shekara 3 ta shugaba Bola Tinubu, sau 9 ana samun incidents na ɗauke ɗalibai a makarantunsu. So da kaga in ka haɗa da wannan biyun, yau abin da kake magana, kana da incidents guda 11 na sace ɗalibai a makarantunsu. Ita wannan federal government, abin da ta ɗauka Najeriya akwai shalele, akwai kuma shawahala. Mu arewacin Najeriya mu ne shawahala, su kuma su ne shalele. Gwamna da kanshi ya faɗi cewa waɗannan masu hararan mun san su, kuma an faɗi cewa wannan Muhammadu da aka sani a Matazun nan duk kowa san shi. Shin wannan Muhammadin gagarar gwamnati ko ɗaukuwa ke baya yi, ko shi shalele ne, ko me ya faru da cewa tunda har gwamna ya yi kirarin an san shi, ko ana ne har yanzu ba mu samu technology ba na inda za a gane ga inda wannan mutumin yake? Wato jirga lalacewa ta kai lalacewa. A jihar Katsina fa, retired general na soja mutum biyu aka ɗauki.
Ya kake ganin ya za ta kaya a lokacin zaɓe, ganin wannan abubuwa na karuwa in zaɓe ya zo?
Ai kaga akwai zargi mai ƙarfi cewa su kansu wannan bandit ɗin ma akwai gudunmuwa da suke badawa ta wajen zaɓen nan, wajen 'yan siyasa, musamman a jam'iyyun da ke mulki. Akwai zargi mai ƙarfi kan Saboda ana kallon akwai ƙauyukan da in ba su shiguwa, su wannan bandit ɗin su ake tura wa akwatan nan su je su yi abin da su ga dama, su taso su bar wurin nan.
Ta wace hanya kenan?
In kuma ƙauyukan ma suna shiguwa, in akwai wannan bandit ɗin, su wasu aikawa gida gida suke aikawa su ce wane ya hito ya zaɓe, wane ya hito ya zaɓe, wane ya hito ya zaɓe. Idan baka zo kuma, in ka zo accreditation kawai za ka yi. In kai accreditation ɗin nan aka sake shi kenan, su za su maka dictating wa za ka je ka zaɓa ko kuma wace jam'iyya za ka je ka dangwala ma. Yau inda a ce za a zo a haɗu da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da ciyamomi da dukansu, kowa su haɗu jiha guda, almisali su haɗu a Kaduna, su je su hidda wani powerful press conference, su kira ga shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasa, muna tabbatar maka cewa baka da ƙuri'a a arewacin Najeriya ma da baka kawo ƙarshen wannan kashe-kashen da ake yi ba. Ai akwai wata majiya da ke gwada cewa ai abin da su Oyo suka fara tura wa shugaban ƙasa, suka gane cewa ya mantar da ƙuri'an nan yankin ma da ba je aka ceto annan yaran ba.
To, muna tare da Kwamar Jamilu Aliyu Charanci, shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya. A Kwamar, kuna daga cikin ƙungiyoyin da ke sharhi, ke sa ido kan al'amuran da ke faruwa a Najeriya, musamman arewa. Me za ka ce game da yanayin dawo garkuwar ɗalibai, musamman ga abubuwan da suka faru a ƙasar nan?
To, wato Jargaba, abubuwan da ke faruwa musamman a arewacin Najeriya abubuwa ne masu tashin hankali, kuma abubuwa ne masu ban tsoro. Kuma har kullum mun sha faɗa, mutane suna kallon kamar muna exaggerating abubuwa ne, amma kullum mun sha faɗa cewa ƙasar nan akwai 'ya'yan mowa, akwai 'ya'yan bowa. Mun sha faɗa cewa ƙasar nan akwai mutanen da in aka taɓa su cikin minti 5 federal government sai ta responding. Akwai wanda kuma in za a shekara ana taɓa su, babu wanda ya kula, babu wanda ya damu.
Kana nufin ana bambantawa tsakanin al'ummar ƙasa kenan?
Ai duka duk duniya yanzu ta san ana bambanta tsakanin al'ummar ƙasa.
To, akwai misalai, me kake nufi da
Saboda yanzu in ka ɗauka Jargaba, wannan yaron na Oyo, yanzu duk duniya ta san ɗauki yara a Oyo. Duk duniya, ina ga maka, ba inda ba san ɗauki yara a Oyo ba. Amma mutum nawa ya san cewa an ɗauki yara a Maiduguri a ranar da aka ɗauki yara a Oyo? A Maiduguri na yara wajen 40 da wani abu ne aka ɗauka, aka tattara su, aka da su daji, aka je aka ɗauki na Oyo. Amma ita Oyo, saboda su shalele ne, kuma su mutane ne waɗanda suka san darajar kansu, suka san kima kansu, kuma suka san 'yancinsu, kuma su ba su ɗauki siyasa da muhimmanci ba fiye da al'ummar da ke yankinsu, ba su ɗauki darajar siyasa da muhimmanci ba fiye da darajar al'ummarsu. Shi yasa kake ganin duk sanda irin wannan abubuwan suka faru, sukan mance da jam'iyyarsu, sukan mance da addininsu, sukan mance daga inda suka hito, sukan haɗu dukkan su gabaki ɗaya su koma ɗan jami'a ɗaurin ki ɗaya, su zo su tunkari wannan bala'in da ya fuskanci al'ummarsu. Saboda mi? Saboda su sun yadda cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ba wai adana naka za ka yi ba, a'a, ruwa za ka samu, ku zo ku haɗu ku tabbatar da cewa kun kashe wannan gemun nashi.
Wannan ku kaga ƙarar kai to ka bayyana ku laifin ku ne kenan arewa, da kila ba ku magana, ba ku yin da abin da ya kamata ku.
Muna yin magana, muna yin magana, duk abin da ya kamata mu yi ƙoƙari muna yin ƙoƙari mu, amma ka san mu matsalar mu, su 'yan siyasan mu kullum abin da suke darattawa, suke ba muhimmanci, suka ɗauka da kima ita ce siyasa. Yau 'yan siyasa da kake gani yanzu, yau ɗin nan inda zaka hau saman titi yau ku zo ku ci za ku yi protest kan yaran da aka ɗauke a Maiduguri, ina gaya maka 'yan siyasa wa'anda kila wani da kake ganin shi shi ma bai wuce a ɗauke shi cikin su ba, za su zo su je su turo 'yan iska su zo su shiga cikin ku su lalata wannan protest ɗin da kuke yi. A da yanzu sai a ce ai wannan zanga-zanga da kuka yi an yi ɓanna cikin ta. Su kuma jami'an tsaro dama jira suke yi, ana gama wannan sai su dinga bin ku gida gida suna ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Saboda kaga ashe duk mutumin da ke tunanin yunkurin ya zo ya haɗa zanga-zanga, sai gaban shi ya haɗu saboda irin wannan al'amarin. Saboda babu inda ake zanga-zanga kaga cewa 'yan iska sun shiga zanga-zangan nan sun lalata ta, daga abu mai kyau da ake niyya kaga sun maida shi mara kyau, to sai arewacin Najeriya. Ai duk mun ga inda aka zo aka yi wannan End Bad Governance protest ɗin nan, mun ga inda aka yi shi a kudancin Najeriya, mun ga inda aka yi shi a arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya, saboda lalacewa ta lalacewa, wannan slab Slab da aka zo aka yi wanda gwamnati ta gina na soak away, soak away da ke da kwai, sai da 'yan iska suka riƙa bi suna fashe slab ɗin nan, suna zara rodin da ke ciki. Shin yanzu da ka kira zanga-zanga a zuwa irin wannan ta'asa, yanzu ka ɗauki Kano, akwai mai Rufai da Yogurt. Mai Rufai da Yogurt ɗin shi ma na cikin mu, because ɗan arewa ne kuma talaka ne, amma sai da aka je Rufai da shi aka je aka ɓalla wannan wurin. Akwai sabo center da aka yi ta information technology, sai da aka je a Kano aka je aka yi vandalizing ɗinta. Mun ga hoto na signboard da ake zuwa a je a ɗauke shi a karya wannan signboard ɗin. To kaga yanzu duk sanda zaka kira zanga-zanga, sai ka kalli cewa da alfanun zanga-zanga da ɓannar da za a yi cikin zanga-zanga wani yawa.
Amma kake ga laifin waye to wannan?
Wallahi ina ga maka laifin 'yan siyasa ne.
Me yasa?
Saboda ni ina ga maka akwai sanda muka haɗa zanga-zanga a jihar Katsina kan magana wannan insecurity da lokacin da aka kai hari a Kadisau. Da aka yi wannan hari a Kadisau, akwai 'yan siyasa da suka je suka ɗauko 'yan iska, wanda su ma 'yan iska na duk suna cikin wanda ake ɗauka, suka zo suka tare mu daidai round about na Ladan Wafa, suka kama bana mu, suka yagi, suka anshe wayoyin wasu cikin mu, suka buga ƙasa. Mutanen mu sun zo su yi sun ce ku ƙyale su, saboda muna da abin da muke son mu cimmawa. A haka muka haƙura. Su kansu jami'an tsaron da suka gane da gaske muke abin da muka tankara kenan, su da kansu kuma suka zo suka ba mu tsaron da ya kamata su ba mu, har muka je muka isa gidan gwamnati, muka je muka yi abin da ya kamata. Kuma a wannan zanga-zanga an samu result. Amma yanzu abin ya ida lalacewa. Saboda mi? Saboda mu a kullum abin da muke kallo, ba mu da wani abin da muke daratawa a arewacin Najeriya wanda ya wuce jam'iyya. Yau idan mu aka ce maka mutum dan APC ne, duk wani yunkuri da zaka yi ka zo ka wadi gaskiya, in dai ta shafi wannan jam'iyyar tashi, wallahi ina ga maka sai ya ɗauke ka dan adawa kuma sai ya ce ƙarya kake yi.
To kwanawar baka ganin kila su wannan 'yan siyasa da kake zargi suna wannan abu, kila zaman lafiyar ƙasar yasa suke kauda wannan abubuwa, saboda zanga-zanga ba a san abin da za ta haifar ba idan aka bari aka yi ta?
Jargaba, ina zaman lafiya yake? In na baka yanzu misali da kake magana, in ɗauke yaran ɗalibai, ɗalibai ne da ake magana. A lokacin shugaba Jonathan, sau ɗaya aka samu incidents ɗin ɗauke yara ɗalibai daga makarantarsu. A lokacin shekara 8 da Muhammadu Buhari, sau 10 aka samu incidents na ɗauke yara ɗalibai daga makarantunsu. Amma ina gaya maka a yau da muke wannan magana, a report ɗin da Premium Times suka hidda su kamin yau, kamin su haɗa da ɗauke ɗaliban da aka yi a Maiduguri, kuma su haɗa da wanda aka yi na Ƙauran Namoda, a cikin shekara 3 ta shugaba Bola Tinubu, sau tara ana samun incidents na ɗauke ɗalibai a makarantunsu. So da kaga in ka haɗa da waɗannan biyun, yau abin da kake magana, kana da incidents guda 11 na sace ɗalibai a makarantunsu. Kuma despite the fact cewa an hidda ɗumbin kuɗi aka hidda na yadda za a je a gadin wa'annan makarantu, a kare wa'annan makarantu. So da kaga dole za ka ɗauki tambayi kanka me ke faruwa. Idan can an ɗauke ɗaya, aka zo cikin shekara 8 aka ɗauke 10, aka zo aka je aka incidents guda 10, aka zo yanzu cikin shekara 3 a ce sau 11 ana kai hare-hare a makarantu, ana sace ɗalibai. Kai ka san ba a zaune lafiya kenan. Kuma ka san duk tunanin da za ka yi na cewa wai an samu sauƙin wannan abun, ka san yaudarar kanka kake yi, saboda ba same shi ba.
Ganin kwamar ka bayyana irin yadda ka zargi kamar gwamnatin tarayya na sasakai da arewa idan an garkuwa da mutane, musamman kai maganar na Oyo, sun zama yan lela, an musu kaza, an musu kaza. A baya bayan nan in ka lura, nan hanyar Matazu a nan jihar Katsina an yi garkuwa da General Rabe Abubakar mai ritaya, tsohon kakakin nan ko kuma hedkwatar tsaron Najeriya. Ga kuma waɗannan ɗalibai su ma na Ƙauran Namoda da aka sace. Sannan su ma a jihar Borno kusan lokaci guda aka sace da 'yan Oyo. Su kawo yanzu akwai rahotannin gwamnatin ta yi magana kan su waɗannan?
Ai ka hina hama wannan rubuta. Yanzu nan da Borno, yanzu nan ka ɗauki, in ka ɗauki nan jihar Katsina, soja ne aka ɗauke. Amma da aka ɗauke soja, mutum nawa ya zo ne ya jajanta ma al'ummar jihar Katsina? Mutum nawa ka gani gidan gwamnatin jihar Katsina? Da aka ɗauki yaran Ƙauran Namoda, da wani national, da wani security advisor, da wane ne aka haɗa aka ce su tashi sai Zamfara? Da aka zo Barna kanta da aka je aka ɗauke kusan wanda aka ɗauke a rana ɗaya da aka ɗauke na Oyo, mutum da wani delegation ne kaga federal government ta bada ta ce su tashi sai Borno? Wannan magana da ake wa a Oyon nan, nan take shugaban kasa ya ba da umarnin cewa a je a yi recruiting forest guard mutum 1000, wanda wannan forest guard ɗin za a yi recruiting, abin da muke tunani kaga yana ne cewa a ɗauki 'yan wannan jihar mutum 1000. Ya kake tunani a zo arewa a ɗauki mutum 1000 a je a sama mai aikin yi? Kana ganin ba taimaki arewa ba? Kuma kana taimaki ganin wannan lalacin tsaron da ake samu ba za a dan samu sauƙin shi ba koya ne? Amma mu forest guard namu ma waɗanda suka samu dama ma suka je suka yi training, har yanzu ba su samu kuma su ba, saboda har yanzu suna nan gida zaune, ba su san inda aka yi posting ɗinsu ba, ba su san ina za su tafi ba, ba su san me za su yi ba. So da kaga dole ba wannan abun ya wuce kai tunanin cewa wai wani ko zargi ne ko wani abu. Kai ka san cewa ita wannan federal government abin da ta ɗauka Najeriya akwai shalele, akwai kuma shawahala. Mu arewacin Najeriya mu ne shawahala, su kuma su ne shalele. Kuma duk wannan magana da kake gani, zan ka ɗauki magana ɗauke da aka yi ta na shi wannan general da aka ɗauke, retired general da aka ɗauke, ai an ɗauke shi ne ina ga kwana ɗaya bayan shi mataimakin gwamna ya to ya ce duka an samu sauƙi ma a jihar Katsina.
Kaga sai Ubangiji guda mai a'a, mataimakin gwamna, in ma baka da labari to ka samu labari da retired general ma ga nan ɗauke shi yanzu.
A to ba a samu sauƙin ba ne, tunda ya ce ai kaga ya bayyana cewa akwai hanyoyin da ana bi da ba abin sai yanzu ana bi, akwai kasuwanni yanzu da abin ganin ya ce idan akwai hanyar da ba a bi a gaya mai ita.
To ni zan gaya mai guda uku yanzu. Na farko dai hanyar garin su Marabar Kankara. Yanzu idan ka tashi daga nan Katsina zaka tafi Funtuwa al misali, duk mutumin da zai bi, ina tabbatar maka saboda ni hanya ta ce, duk mutumin da zai bi wannan hanya ko na farko sai ya tuna da lokaci zai bi ta kuma yaya zai bi ta. Ɗaya kenan. Na biyu ina ga maka, ina ga KST masu bin wannan hanya yanzu. Na biyu ina ga maka yanzu idan ka ɗauki daga Kafin Soli, idan ka ɗauki daga hanyar Kafin Soli za ka yi ta ka Matazu, ita wannan hanya ma ina tabbatar maka yanzu 'yan shahada kaɗai ke binta. Na uku, idan ka ɗauki daga Jibiya ka ce za ka tai Ƙauran Namoda, ina ga maka ita ma wannan hanya ina ga an binta ma gabaki ɗaya. Na huɗu, idan ka ɗauki daga Kankara ka ce za ka tai Sheme, ina ga wannan hanya ita ma gabaki ɗaya an binta. Wannan ban dawo na ɗauko maka ba, ka ɗauki hanyoyin da suka tashi daga Kankara wadda ta dawo baya, wadda ta hita ta ƙetare ta dawo baya ta dawo nan wajen da yi duka ban dawo maka nan ba. Sannan yanzu haka na ƙyale maka daga gidan mutum ɗaya abin da ya hita ya kai Malumfashi, ita wannan hanya ita ma duk wanda ke binta yanzu ɗarɗare ke binta, kuma sai ya gane cewa wani lokaci zai bi ta saboda hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa. Ai ya kamata duk mutumin da ke jihar Katsina, duk yanda zai yi kirarin cewa an samu, ai gwamna da kanshi ya faɗi cewa wa'annan masu hare-haren mun san su, kuma an faɗi cewa wannan Muhammadu da aka sani a Matazun nan duk kowa san shi. Shin wannan Muhammadin gagarar gwamnati ko ɗaukuwa ke baya yi, ko shi shalele ne, ko me ya faru da cewa tunda har gwamna ya yi kirarin an san shi, ko ana ne har yanzu ba mu samu technology ba na inda za a gane ga inda wannan mutumin yake? Wato jirga lalacewa ta kai lalacewa. A jihar Katsina fa retired general na soja mutum biyu aka ɗauki. Ina tabbatar maka lokacin da aka ɗauke Tsiga, al'umma suna cewa to wa'annan mutanen sun taɓo iya ƙarshen su, yanzu dole za a kawo ƙarshen wannan abun, saboda ana tunanin sun da sun taɓo sojoji labari ya zo ƙarshe. Amma a haka aka ɗauke Tsiga, haka aka sako Tsiga, ba wani abin da ya canza zane. Yanzu saboda jin daɗi da suka yi na ɗauke Tsiga, yau gashi an waye gari sun zo sun sake ɗauke wani janar. Shi yasa kullum muke faɗi ma al'umma cewa duk mutumin da ke tunanin wannan harkar tsaron bata shafe shi ba, wallahi kuskure yake yi.
Kusan da safen nan, ko kuma in ce ɗan tsakanin nan dai, akwai wani bidiyo ma da ke yawo a kafafen sada zumunta, wasu dattawa an nuna kamar 'yan bindigan nan suna riƙe da su, suna abubuwa da haka, suna ƙorafin damuwa dai da suke ciki. Ka kalli wannan bidiyo kuma ya kaji?
Ai wato Jargaba, yanzu in ka lura yanda ake amfani da social media mu isar da saƙo, haka wannan 'yan ta'addan suka koma suna amfani da social media domin su intimidating al'umma. Saboda ina gaya maka akwai tashin hankali ƙwarai, akwai barazana sosai. Mutum ya kalli wa'annan dattawan, abin da za ka fara tunani, abin da ya zo mana cikin zuciya sai da na fara kallon shi, abin da ya fara zo mana cikin zuciya yanzu, wannan in aka ce mahaifina ne ya zan ji? Wannan mutanen guda biyu dukkan su su kansu 'yan ta'addar da rashin imanin su ko sai da suka je suka so musu maganin hawa, magunguna na hawan jini, har da ƙarin ruwa a cikin daji. Amma duk gwamnati wannan abubuwan tana neman ba san inda wannan mutanen suke ba. Kuma wa'annan 'yan ta'addan, kamar yadda na gaya maka, ai kaga mun ga bidiyo kwanan nan wanda ke circulating, wanda ake narka jarka jarka ta mai, aka riƙa ɗiga ma yara, bayan su suke bi suna ɗigawa suna dariya, sun kulle musu huskokinsu, sun ɗaura hannunsu, sai dai kawai kana zanne kawai sai dai ka ji an saka maka wuta a bayanka. Amma duk wannan bai isa ma shugabanninmu ba su gane cewa wannan abin ya kamata su tunkare shi 100%.
To kuma
Mun ga bidiyo na wa'annan bandit din inda suke displayin kuɗi, kuɗi ga sunan da yawa na ransom sun ansa. Duk wannan bai isa gwamnati ta shiga mun ɓoye wa'annan mutanen ta takulo su ba. Mun ga bidiyo da suka riƙa hiddawa na mata na garuruwa. Wannan bidiyon ya koma halayya ce yanzu ta bandit, da sun ɗauki mutane za su yi bidiyo su yi display, kuma tun da kaga suna yi kaga wato ga alama kenan sha suke yi.
Ya kake ganin ya za ta kaya a lokacin zaɓe, ganin wannan abubuwa na ƙaruwa in zaɓe ya zo?
Ai kaga akwai zargi mai ƙarfi cewa su kansu wa'annan bandit ɗin ma akwai gudunmuwa da suke badawa ta wajen zaɓen nan, wajen 'yan siyasa, musamman a jam'iyyun da ke mulki. Akwai zargi mai ƙarfi kan wannan.
Ta wace hanya kenan?
Saboda ana kallon akwai ƙauyukan da in ba su shiguwa, su wannan bandit ɗin su ake tura wa akwatan nan su je su yi abin da su ga dama, su taso su bar wurin nan. In kuma ƙauyukan ma suna shiguwa, in akwai wannan bandit ɗin su wasu aikawa gida gida suke aikawa su ce wane ya hito ya zaɓe, wane ya hito ya zaɓe, wane ya hito ya zaɓe. Idan baka zo kuma in ka zo accreditation kawai za ka yi. In kai accreditation ɗin nan aka sake shi kenan, su za su maka dictating wa za ka je ka zaɓa ko kuma wace jam'iyya za ka je ka dangwala ma. Kaga shi sa wato duka kake gani Jargaba zargin al'umma yayi yawa kan cewa wannan abin da ke faruwa da sarran gwamnati kuma da sakacin gwamnati wannan abubuwan ke faruwa. Gwamnati kuma har yau bata shirya ta ɗauki mataki ba tsakaninta ga Allah ta ce da gaske take yi, so take ta kawo ƙarshen abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya.
An daɗe ana wannan abu, kashe-kashe da garkuwa da mutane.
Ganin ku kungiyoyi, kwamar, kuna da ƙididdiga irin rayuka da aka rasa ko kuma wanda aka yi garkuwa da su, ganin abin nan an daɗe ana yi, musamman a jihohin arewa maso yammacin Najeriya hamma da kuma arewa maso gabas?
To, na farko kaga akwai ƙididdiga ma daban-daban za ka riga ganin ta, Jargaba. Kaga akwai wata jarida da ake cewa Wikki Times. Gab da zan zo na mai wannan hira da kai nake duba, sai ke magana cewa 80% na al'ummar da ake kasancewa ake kashewa a Najeriya.
Kashi 80.
Kashi 80 na al'ummar da ake kashewa a Najeriya suka ce daga arewacin Najeriya ne. Sannan suka ce 94% na al'umma da ake ɗaukewa a sace domin neman kuɗin fansa suka ce arewacin Najeriya ne. Kuma abin da zaka gane cewa wato wa'annan bandit ɗin da kake gani sharafin su suke yi, kuma da kake ganin su a lissafin su suke tafiya. A 2023 abin da aka kashe ko an kashe mutum 8,119 aka kashe su. Sannan aka je aka yi rescuing, aka kuɓutar da mutane mutum 4,488. Sai a 2024 sai aka sace mutum 9,600, wai aka kashe mutum 9,662.
Wace shekara kenan?
2024 aka kashe mutum 9,000. Sannan sai kuma aka je aka sace mutum 3,012. Sai a 2025 sai wannan abin sai dropping gabaki ɗaya, saboda lokacin bandit an gama damana, suna kallon cewa kamar amari ɗinsu ya ja baya, mun sha faɗa, suna kallon suna buƙatar sake shiri. Sai wannan abin sai ya dropping, sai aka kashe mutum dubu biyar.
Wato sai suka rage kai hare-haren kenan.
Sai suka rage kai hare-hare. Sai aka je sai abin sai ya dropping, sai aka samu aka kashe mutum 5,580, sai aka sace mutum 2,671. Kaga sai ka ce to al'amari ya ci baya. To sai ka dawo sai ka diba data ta wannan, sai ka ɗauko daga January. Daga January abin da ke da kwai ko an sace mutum 266 da 69, sannan kuma aka kashe mutum 481. Sai a February sai aka sace mutum 419, sai aka kashe mutum 624. Sai a March sai aka sace mutum 481, sai aka kashe mutum 453. Sai a April sai aka sace mutum 549, sai aka kashe mutum 546. Kaga in ka lura, kamata a ce sasancin da aka yi data dropping ta riƙa yi, kullun ƙasa take yi, kullun ƙasa take yi. Amma in ka lura tun daga January abin ƙara hawa yake yi, ƙara hawa yake yi, ƙara incidents ɗin hawa yake yi. Yanzu inda za mu tafi za mu samu lokaci mu duba incidents hare-haren da aka kai da attack ɗin da aka kai, za ka iske cewa kullun ƙaruwa suke. Ai na baka misali wanda aka ɗauke na 'yan makaranta.
To yanzu wannan da arewacin Najeriya ne aka wannan ko Najeriya ce baki ɗaya?
Wannan ana baka, in muka ɗauki kisa muna ɗaukar Najeriya ne, amma yasa na fara maka da data ta Wikki Times.
To yanzu sunan wannan, ita wannan ƙididdigar, daga baya na kuka samu wannan ƙididdigar?
Wannan akwai wata tracker da ake cewa Human Angle Tracker. Su suka ba da wannan ƙididdigar. Su kuma wancan suka ba da ƙididdigar cewa kashi 40, wai kashi 80 na mutanen da ake kashewa a arewacin Najeriya, suka ce kuma kashi 94 na mutanen da ake sacewa a arewacin Najeriya ne. So da kaga wannan statistics ɗin da na baka, abinda zaka je kawai sai ka ɗauki 94% sai ka apply to Nigeria. In ka ɗauki, ai akwai cikin ita wannan data ta Wikki Times ta ci gaba da cewa inda aka yi sata mutane da kashe mutane, suka fara lissafa su Zamfara, suka ɗauki su Sokoto, suka ɗauki Yobe, suka ɗauki Maiduguri, duka haka suka riƙa gangara, suka ɗauki Niger. So da in ka lura duka wannan abubuwan a arewacin Najeriya suke yi. Amma shagabanninmu, saboda ba mu san ciwon kanmu ba, ba san darajar kanmu ba, kullum abin da muke kallo ita siyasa siyasa ce. Wato Jargaba, har muddin mutanen arewacin Najeriya ba su gane cewa su mantas da jam'iyya ba, su mantas da cewa yanzu muke mulki da sauransu, idan aka ci zaɓe dole sai ɗan arewa ya gane cewa yanzu an gama magana siyasa, magana ake ta mulki. Yau inda a ce za a zo a haɗu da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da ciyamomi da dukansu, kowa su haɗu jiha guda, almisali su haɗu a Kaduna, su je su hidda wani powerful press conference, su kira ga shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasa, muna tabbatar maka cewa baka da ƙuri'a a arewacin Najeriya ma da baka kawo ƙarshen wannan kashe-kashen da ake yi ba. Ai akwai wata majiya da ke gwada cewa ai abin da su Oyo suka fara tura wa shugaban ƙasa, suka gane cewa ya mantar da ƙuri'an nan yankin ma da ba je aka ceto annan yaran ba. Kaga a sakamakon wannan abin da suka bashi, yanzu sun samu an ba su dama su je su ɗauki mutum 1,000 aiki. Mu arewacin Najeriya me muka yi? Mu 'yan siyasa mu kullum abin da suke magana kullum ya za a yi su jam'iyyar su kaza, jam'iyyar su kaza. Wato dole sai mutumin da ke arewa ya gane cewa da ɗan A da APC da PDP da ADC da APGA da NN da kowace jam'iyya da yake tunani, ya gane duk iri ɗaya ne. Platform ne kawai al'umma ke nema na inda za su je su yi takara ko su yi takara kawai su ci zaɓe. Dole sai ya kasance duk sanda abu ya shahi abin da ya shahi al'umma, mu mantar da cewa ko muna cikin gwamnati ko muna cikin jam'iyya kaza, mu haɗu mu duka mu ga cewa to wannan abin ya za mu zo mu tunkare shi. Dan adawa ya adawa tsakanin shi ga Allah, kada ya sa son zuciyarki ciki. Kai kuma da ke gwamnati, kai gwamnati tsakaninka ga Allah, kar ka sa son zuciyarka a ciki. Mu zo mu haɗu mu ga yadda za mu ceci arewacin Najeriya ga baki ɗayan mu. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan masifa da muke fama da ita.
DW Hausa, Hausa, Hausa.